Gabanin mu ci gaba, a yi haƙuri dai da wani ɗan tsokaci taƙaitacce. Wannan wata taƙaitacciyar buɗaɗɗiyar wasiƙa ce nake son ɗan aiki wa shugabanninmu, jagororinmu, waɗanda mu a fahimtar mu yin ɗa'a ga Allah, ga manzansa da kuma bin shugabanni sunna ce mu a gare mu. To babu laifi mu muku addu'a, sannan babu laifi mu muku nasiha, sannan babu laifi in mun hango ta ɓaraka mu gaya muku. Shugabanni tun daga kan matakin shugaban ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana shi, da gwamnoni, Ubangiji Ta'ala ya taimake su, da 'yan majalisar jiha da na tarayya, ina ba ku shawara da ku ji tsoron Allah akan jin tsoronsa da kuke. Idan aka ce ka ji tsoron Allah, ba ana nufin baka jin tsoron Allah bane, ana nufin ka ƙara jin tsoron Allah akan na da. Arama, idan ba za ka manta ba, hatta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ji tsoron Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na watan Allah madaukakin sarki ya ce, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Yan uwa musulmi, bana tunanin akwai wani sakataren mahaukata da zai yi tunanin Allah ya ce annabi ya ji tsoron Allah ne domin annabi ba jin tsoron Allah. Ana nufin annabi ya ƙara jin tsoron Allah akan tsoron sanada. Ko shakka babu, ‘yan uwa musulmi, jin tsoron Allah, idan aka ce ka ji tsoron Allah, ba ana nufin baka jin tsoron Allah bane, ana nufin ka ƙara jin tsoron Allah akai da kake jin tsoro na da. Gwamnoni da 'yan majalisu, kuna jin tsoron Allah, muna roƙon Allah ya ƙara muku jin tsoron Allah. Abin da yasa nake cewa ku ƙara jin tsoron Allah akan tsoron ku na da, idan ba ku manta ba, shekara ɗaya da ta gabata zuwa biyu zuwa uku zuwa baya, idan ɗaya daga cikin ku bai da lafiya, zaka ji shi a Switzerland, zaka ji shi a Ingila, zaka ji shi a America, zaka ji shi a Egypt, ya tafi neman lafiya. Mai yasa ya tafi neman lafiya ƙasar waje? Saboda baya tunanin zai samu wannan lafiyar a irin asibitocin da yake da su a ƙasarsa. Shi yasa yake tafiya mai ƙasar waje neman lafiya. Da Allah subhanahu wataala ya tashi jarabta da ya kama wanda ya kamata ya kama, sai zamto inda ake tafiya neman lafiyar, su ma lafiyar suke nema. Sai ya zama da yanzu da mu talakawan Nijeriya da ku shugabannin Nijeriya gaba ɗaya muna taruwa a cikin asibituttukan mu ne na cikin gida Najeriya. Yanzu da Allah ya sa lokacin da kuke fita ƙasashen waje neman lafiya, idan kuna ciwon kai ko idan kuna tari ko idan kuna mura, da inganta asibitocin ƙasar ku kuka yi, da ko shakka babu bakwa da buƙatar a ce kun tafi neman lafiya waje, domin wallahi thumma tallahi kun tsaya a gida ne ana muku magani don babu halin fita waje. Dan na tabbata da Allah da waje za ku fita. To da wannan nake ba mu shawara, irin shawarar da manya-manyan malumanmu suka saba bayarwa, cewar shugabanni, ku ji tsoron Allah, dukkan wani abu mallakar ƙasa ku ji tsoron Allah ku inganta shi, saboda gudun ko ta kwana irin wannan annoba da Allah ya sauka mana. Ku ba ku shirya ba, ba wanda ya shirya, duk duniya babu wanda ya san da za a saukar da wannan annoba. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah ku inganta mana asibitocin Najeriya. Bayan corona ma, idan Allah ya ga dama, zai iya ƙara jarabtar mu da wata cutar wanda ba wannan ba. Amma na tabbata masu hankalin cikin ku sun gane kuskuren da suka yi a baya na rashin tsayawa su inganta ababen da suka mallakar ƙasa, wanda za su amfana da shi, ‘ya'yanku su amfana da shi, jikokinku su amfana da shi. Yanzu na tabbata da Allah wannan cutar da ta tunkaro, da Allah maɗaukakin sarki ya sa kun inganta abin da ya shafi harkokin lafiya, da bai zama cewar a da kowace jiha ta zama stadium, filin ƙwallonta shine zai zama ainihin gurin ajiye marasa lafiya ba. Kun taɓa jin shugabar ƙasar America ko Ingila ko Europe countries ko Jaziratul Arab ko Asiyan, ɗaya daga cikin shugabanninsu ya taho Afirka neman magani? Kowa a ƙasarsa yake tsayawa idan ya ciwo har ya warke, ba don komai ba sai dan sun inganta lafiyarsu, inganta abin da ya shafi asibitocinsu. Saboda haka al'ummar Najeriya da masu kuɗin Najeriya da talakawan Najeriya da shugabannin Najeriya, ina so mu karkatar da tunaninmu zuwa abin da za mu inganta wannan ƙasa tamu ta gado. Ko shakka babu, kada mu yi ƙoƙarin wani abu da zai rusa mana ƙasa. Duk abin da zai ƙara inganta ƙasar mu, mu yi shi. Sannan abu na gaba, 'yan uwa 'yan Najeriya, kun yi biyayya kuma kun nuna ku masu biyayya ne. Gwamnatocin jihohi Da gwamnatocin tarayya sun ba da umarni na doka, kuma alhamdulillahi an zauna a cikin gidaje gwargwado. To Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan biyar da muka yi shugabanni. Sannan shugabanni, ku ƙara jin tsoron Allah akan tsoron ku na da. Duk abin da za ku yi, ku yalwata wa masu ƙaramin ƙarfi, ku yi ƙoƙari ku yi shi, domin lokaci ne na samun aljanna a yanzu. Wallahi tallahi, idan kai sadaka a irin wannan halin da ake ciki na tsanani, ta fi lada sama da kai sadaka a cikin wani lokaci da yake ba na tsanani ba. Kuma ku sani, sadaka ba ta karya dukiya, mutum baya karyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma naqasat sadaqatun min mali, ma'ana sadaka bata taba karya dukiya ba, taba tauye ta ba. Anfiq ya bin adam yunfiq alaik, kai dan adam ka ciyar, Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawarin zai ciyar da kai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kuma taimaki junaye a matakin maƙwabtaka, a matakin wanda kake ganin kafiwa da ƙarfi kafi makwabcinka ƙarfi, ka tallafa masa gwargwado. Kai kana ganin yanzu buhun shinkafa a gidanka ya ma karanci, to akwai wanda ba shi da tiyar shinkafa a gidansa. Kai kana ganin buhun siga ya ma karanci a gidanka, akwai wanda bai da gwangwani ɗaya na ainihin siga a gidansa. Don haka ƴan uwa musulmi, kuma ji tsoron Allah, mu rinka taimakekeniya a junanmu. Allah zai taimake kuma Allah zai sa mana albarka. Wannan shine takaitaccen tambihin da nake so in gabatar mana kafin mu shiga karatu in Allah.